Kuma manzon Allah ya ce kira ta da kaskanci, kaskanci da wulakanci yana cikin bara. Kuma ranar tashi alƙiyama duk mai cin bara zai tashi ranar tashi alƙiyama muz'atu lahamin, babu komai a fiskar shi, babu ko nama, ƙwarangwal zai tashi. A wani hadisi manzo Allah yake cewa inna ma yasalu jamran, yana roƙon garwashin wuta ne kawai. Allah ya kiyaye. Babu fadli man yaqulu yatiman min abawaihi. Babu kaga wannan babin kawai ya tuna min da wani bawan Allah. Mahaifin shi ya mutu ya bar mai ƙananan ƴaƴa, ƙananan yara. Wallahi ya ɗauko su sun kai su biyar, mata kuma majority mata ne ma. Yana ta train ɗinsu. Yanzu ya aurar da gurin guda huɗu, sauran guda ɗaya. Kuma ikon Allah tun da ya kwaso su Allah ya buɗa mai alkhairai, sai samun arziki yake ta yi. Kuma ba uwarsu ɗaya ba, uwarsu daban wa'incan, shi ma uwar shi daban, amma ya je ya kwaso su ya kawo shi gaban shi ya aje, yana ta ba su training, makaranta, komai nasu shi yake ɗaukar nauyi. Ka duba wahalar ɗawainiyar ya mace, amma duk ya ɗauka bai damu da komai ba. Allah ya sa mu dace. Don haka irin wannan sai an samu, idan babban ɗa a gida ya samu tarbiyya, to ko da uba ya ban masa ‘ya'ya, to zai kula da su insha Allah. Su ne ainihin yatiman min abawaihi kenan. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن صفوان قال حدثتني أنيسة. Yace Unaisa ta bani labari an Ummi Sa'id binti Murra al-Fihri, daga Ummu Sa'id binti Murra al-Fihri, an abiha, daga mahaifinta, an Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah ya ce ana wa kafilul yatim, ni da mai tallafawa maraya fil janna, a gidan aljanna, ka hataini, ma'ana kamar haka, au ka hazihi min hazihi. Manzo Allah ya nuna dan yatsansa wannan, ya ce ai kaman wannan ne da wannan. Shakka Sufyan fil wusta wallati talil ibham. Sufyan ya samu shakku wurin alwusta, ita ce wannan yatsan shine alwusta, wallati talil ibham, wannan shine al-ibham, allati talil ibham shine wannan, shine muke ce ma as-sababa ko as-sabbaha. Shi wannan dan yatsan yana da suna guda biyu, ko ka ce as-sabbaha ko ka ce as-sababa. Yawa, amma malamai sun fi kiran shi da as-sabbaha saboda ana yin tasbihi da shi, tasbihi wannan yatsan. Ana wurin kuma yara tsama akan ce as-sababa, imana mai zagi. Eh, za ka yaro yana za a yi kaza, za a yi kaza. Eh, to shine as-sababa. Eh, wannan shine al-ibham, babban dan yatsa kenan. To manzo Allah ya kwatanta mai taimakawa maraya da shi aljanna kamar manzo Allah ne al-wusta, shi kuma shine as-sabbaha din. Allah ya sa mu dace. حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا هشيم قال أخبرنا منصور عن الحسن أن يتيما كان يحضر طعام ابن عمر. Yace akwai wani maraya kullun idan aka kawo mu Abdullahi dan Umar abinci, sai ya rarrafo ya taso ya taso sai ya zo ya zauna wurin abincin. Fada abi ta'amin zata yawmin, wata ran sai Abdullahi dan Umar ya ce a kawo abinci, sai aka kawo. Fa talaba yatimahu falam yajidhu, sai ya duba ina marayan nan, bai gan shi ba. Aka je aka kewa karaɗe aka duduba ba a ga maraya ba. Faja'a ba'da ma faraga Ibn Umar, sai ga yaron ya dawo bayan Abdullahi dan Umar ya kammala ainihin da abinci. Fada'alahu bin Umar bi ta'amin, sai Abdullahi dan Umar ya ce a kawo abinci, a kawo abinci. Falam yakum indahum, a lokacin kuma babu komai, abincin ya riga ya ƙare. Faja'ahu bi sawiqin wa asalin, sai aka je aka kawo sawiq, shine kaman gurasa ko kuma gari kaman gari wanda aka tace aka gyara, wa Wa asali, da kuma zuma. Faƙala, sai ya ce, dunaka hadha, ɗauki wannan. Fa wallahi ma gubinta, wallahi ma gubinta. Ya ƙuli Hassan, ya ce ma gubinta, wallahi ba mu ci ba, in ji Abdullahi ɗan Umar. Ya ƙuli Hassan, Hassan yake cewa, wa Ibn Umar wallahi ma gubina, haka nan Abdullahi ɗan Umar ma shi ma bai ci abinci ba. Imana sun bar shi ya ci abincin, suka sa aka kawo, shi ma ya ci. Bayan su sun nasu ya ƙare, kuma an ɗauki lokaci shi bai zo ba, daga baya ya zo, ya suka ce to ka ɗauka ka ci, mu yanzu ba za mu ci ba. An fahimci karatun go? Na'am. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثني أبي قال سمعت سهل بن سعد أن ya ce na ji Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi yana cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ce manzon Allah ya ce, ana wa kafilul yatim fil janna, ni da mai taimakon maraya a gidan aljanna, hakaza, kamar haka. Wa qala bi isba'ihi as-sababati wal wusta. Bi ma'ana wa qala, idan ka ji a karatun hadisi za a yi kwatanta misali an ce wa qala, bi ma'ana wa fa'ala, sai ya aikata haka da hannunsa. Ba ana nufin wa qala ba ne, ba wai na furci da baki ba ne, a wa fa'ala bi ma'ana sai nuni da yan yatsansa, as-sababa wal wusta. Kaga nan an ce as-sababa ko, shine wannan din, wal wusta kuma shine dan tsakiya, wannan dan yatsa. حدثنا موسى قال حدثنا الآلاء بن خالد بن وردان قال حدثنا أبو بكر بن حفص أن عبد الله كان لا يأكل طعاما إلا وعلى خوانه يتيم. Yace Abdullahi ya kasance baya cin abinci illa wa ala khiwanihi, face akan akucin, wato a akushinsa sai an samu yatimun, maraya. To duk inda akwai maraya zai ƙoƙari ya kira shi ya zo ya zauna su ci abincin tare. Babu khairu baitin baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi. Babin da ke bayani mafi alkhairin gida shine gidan da akwai maraya a cikin gidan, kuma yuhsanu ilaihi, kuma ana kyautata ma wannan maraya. A kenan duk gidan da akwai maraya to gidan yafi kowane gida alkhairi. Tunda manzo Allah cewa khairu baitun, khairu baitin, duk wani mafi gida, mafi alkhairin gida to gidan da akwai maraya. حدثنا عبد الله بن عثمان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سعيد بن أبي أيوب عن يحيى بن أبي سليمان عن ابن أبي عتاب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khairu baitin fil muslimina, mafi alkhairin gida a cikin al'ummar musulmi, baitun fihi yatimun, gidan da a cikin gidan akwai maraya, kuma daɗin daɗawa yuhsanu ilaihi, kuma ana kyautata wannan marayan, ba a musguna masa. Wa sharru baitin fil muslimina, kuma mafi sharrin gida a cikin musulmai, baitun fihi yatimun, shine gida wanda a gidan akwai maraya, yusa'u ilaihi, ana munana ma wannan marayan, ana wulaƙanta shi, ana tozarta shi. Sai manzo Allah ya ce, ana wa kafilul yatimi, ni da mai taimakawa maraya, fil janna, a gidan aljanna, ka hataini, wato kamar haka. Yushiru bi isba'ihi, manzo Allah ya nuni da ɗan yatsunsa, manunansa. Kaga muhallin shahid a nan, gidan da akwai maraya a gidan kuma marayan ya zama an kyautata masa, shine mafi alkhairin gida. Domin duk gidan da maraya kuma ana zaluntar marayan, ana nuna mai bambanci tsakanin 'ya'yan gida da shi, to gidan nan babu alkhairi a gidan. Ai maza maza a gyara. Allah ya sa mu dace.
Babu kunna lil yatimi kal abir rahim, babin da ke bayani akan ka zamo ga maraya, ka zamo ga maraya kal abir rahim, kamar uba mai tausayi, uba mai jin kai, mai tausayawa. حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن أبزى قال قال داود، داود yake cewa kunna lil yatimi kal abir rahimi, ka zamo ga maraya kamar uba mai tausayawa. Wa alam, ka sani, annaka kama tazra'u kadhalika tahsudu. Aga wannan kalmar fassara ce kamar ta Hausawa. Wani wata karin magana ce ta Malam Bahaushe. Wa alam, ka sani, annaka kama tazra'u kadhalika tahsudu. Abinda ka shuka shi zaka girba. Kamar yadda ka shuka kamar haka zaka girba. Yawwa. Ma aqbaha al-faqru ba'da al-ghina. Yace Dawud ya ce me mafi munin talauci? Babu wanda ya san talauci ba'da al-ghina, sai bayan yayi wadata. Babu wanda ya san talauci, mafi munin talauci, sai wanda ya arziki a baya talauci. Yawwa, kaga shi ya ɗanɗana daɗin arzikin, amma shi dama talaka kullum ana nan ne faƙirin kawai. Kaga bai ma taɓa sanin ma me daula ta ni'ima ba. Amma wanda ya mallaki dukiya, wallahi malam, na san mutumin da ya mallaki arziki mai ɗimbin yawa, amma an waye gari a ƙasa ma yake tafiya duk inda zai je. Amma da buhun masara, buhunan buhuna haka yake sadaka. Zuwa za a yi a kewaye gidan shi, layi za a yi mai tsawo, yana ta badawa, dai wannan ɗauka wannan ɗauki wannan, haka yake bayarwa. Amma an waye gari bai da komai, sai duk mutane suka watse. Amma da ƙofar gidan shi da ka san wata kasuwa. To kaga arziki kenan. To babu wanda zai san daɗin, zai san munin talauci sai in yayi arziki a baya, Allah ya jarabce shi ya zama bayi da komai. To shine zai ya ga abin da yafi ƙarfi, yau abin yafi ƙarfin shi. Wallahi na san mutumin da ya shiga irin wannan yanayin, ƙarshen sa bugun zuciya ya samu, wallahi sai dai ya mutu. Wallahi Allah ya samu dace. Wa aktharu min dhalika, ko mafi yawa daga haka, aw aqbahu min dhalika, ko mafi muni daga wannan, ad-dalalatu ba'da al-huda, shine bata bayan shari'a. Mutum Allah ya sa kana kan tafarki na Ahlus sunna, kana kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai rudi da yaudarar masu gurbatattun aqidu su zo su jaka. Kamar yadda ya faru a wannan ƙasar ta muna kallo da yawa, wasu suka bi rudin 'yan Boko Haram, suka yaudare su da sunan sunna sunna, sai suka bi su. Muna ji muna gani da sunan hamasa da jara'a ta jihadi za a kawo a kafa gwamnatin musulunci, sai 'yan shi'a suka zo suka saka aƙidarsu, suka kwashi mutane masu yawa suka bi su. A farkon tafiyar ai ba shi'a bace, Muslim Brothers ko Muslim Brotherhood, duk inda ka je MSS, manyan makarantun mu, jami'o'i, waye, duk su ne. To a hankali a hankali da aka je aka karɓo kwangilarta daga Iran, yawwa, sai aka fara saƙawa a hankali a hankali a hankali ana shigar da ita. Akwai ran da ogan nasu ma sai da ya fitsari akan a cikin masallaci, da aka ratsa shi suka gano shi'a ce tafiyar a Kano, sai da ya fitsari akan husumayen masallaci, saboda sun gano shi'a ne, suka tarba shi sai ya faɗa musu gaskiya, shi'a yake yi ko musulunci yake yi. Allah ya samu dace. Shi kartagin shi'an ba, yawwa.
Ai wanda bai san tarihi ba, wurin 1992, 93, 94 wannan abubuwan suka faru. Allah ya sa mu dace. Lokacin hamasa ce, in muna matasa sai muga kaman wannan tafiyar kaman kawai ita ce gaskiya. Sai malaman mu suka kira mu, suka dinga muna nasiha, aka fara kawo mana wasu littattafai na tona asirinsu, ana nuna mana, ana karantar da mu, sai muka gane ai bata ce kawai. Wallahi malam, dan idan ba ka yi ilimi ba, idan ba ka yi karatu sosai ba, ko kai waye, wallahi shi an ci zai iya shiga lamarinka baka sani ba. Saboda farko za hamasa ce ta addini kake ganin za a yada, amma a gefe kwana aka yi ana dasa addinin Shi'a kawai. Domin addini ne Shi'a, addini ne wallahi, ba musulunci ba ne, addini ne daban. Domin azumin su daban, azumin ka daban, sallar su daban, sallar ka daban, kiran sallar su daban, kiran sallar ka daban, tahiyyar ka daban, kai komai nasu baka da wani abu da kuka zo daidai da su in ba kalmatu la ilaha illallah ba. Komai nasu daban. Kai musuluncin ka ma, arkanul islam na Shi'a, sai in ka yadda Sayyidina Ali shine khalifa bayan manzan Allah ma. Alwilaya, sai ka yi wilaya cewa Aliyu ka bashi shine farkon khalifa kafin ma ka zama dan Shi'a. Shine farkon aqida abunan ɗinsu. Sannan kai tashahhud ɗin nan guda biyu. Shine daga cikin rukunnan musuluncin su. Allah ya kiyaye. Dan haka mu je mu karatu. Akwai wata risala da ake da lokacin da muna nan, muna 96 din 97, suna kawowa wani ar-risalatu thaqalaini, sai da na bi littafin gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, yaudara da ha'inci. Sannan kuma akwai littafan su, akwai wani littafin su Thumma Ihtadaitu, wani dan Alje, dan Tunis ne ya koma shi'anci, wani dan ɗariƙar Tijjaniya ne. To shine sai je ya rubuta littafi Thumma Ihtadaitu, wai sannan na shiryu. A cikin littafin, in baka bi sannu ba, za ka iya zama ɗan Shi'a, saboda duk abubuwan da yake kawowa yana kawo reference ne da hadisi Bukhari, Muslim, Bukhari, Muslim, Sunan da Tauza, Abi Dauda, Tirmidhi. In yana kafa hadisan za ka ɗauka gaskiya ne. Kuma suna ba ɗalibai a makarantu, don ni na karɓi littafin a hannun ɗalibi ne daga cikin a jami'a, a ɗaki suke saƙa suna rabawa a asirce. Na turancin na karɓa na duba, na turancin sunan shi Then I Was Guided, Then I Was Guided na turancin. Kai ka duba a internet za ka gan shi, sunan shi Attijani Samawi wanda ya littafi. In ɗan boko ya biya karanta yana da hamasa diniya, to wallahi zai zama ɗan Shi'a. Da haka mai hankali da 'ya'yanmu da muke turawa jami'o'i da sauransu, kada su je su kwaso mugu aƙida. Kana zaune da yaro baka sani ba, nan ko da ya koyi shi'anci, kwatsam sai dai ka gan shi ya ɗora dutse a nan a goshin shi, ya fara ya ce ai ƙasar Najeriya ƙasa ce haramtacciyar ƙasa, amma nan aka haifi uban shi, nan aka haifi uwar shi. Allah ya kiyaye. Haddasana Abdullahi. Okay, ba mu ƙarasa ba ko? Muna addalalatu ba'da al-huda, shiriya bayan bata bayan shiriya. Wa idza wa'atta sahibaka fa anjiz lahu ma wa'adtahu. Sannan idan kai alƙawari wa abokinka, to ka ƙoƙari ka cika masa abin da kai masa alƙawari akai. Fa illa taf'al, idan baka aikata haka ba, yurithu bainaka wa bainahu adawa, to kana gadar da kiyayya ne tsakaninka da wannan aboki naka. Da haka abokantaka tana yiwuwa ne ta hanyar cika alƙawuran da ke tsakaninku. Idan kai da abokin ku samu Allah ya haɗa zukatanku sun zama at-ta'aluf, akwai soyayya da ƙauna, to a dinga cika alƙawari ma juna, kada a dinga saba alƙawari. Wa ta'awwadh billahi min sahibin, kuma ka nemi tsari ga Allah ga irin abokin da in zakarta lam yu'inka, wato idan ka tuna wani abu Ba zai taimake ka ba. Wa in nasita, kuma idan ka manta da wani abu, lam yuzakkirka, ba zai taba tuna maka ba. Kaga wannan magana da Dawud ya faɗa gaba ɗayansu, wato wani wa'azi ne mai girma a nan wurin, wa'azi ne babba da za mu ɗauke shi filla filla, ya ishe mu har mu gama karatun nan ba mu kammala ba wannan hadisin. Domin aboki, kaga wannan sifar aboki ne guda biyu, aboki na gari da aboki mummunan aboki. Aboki na gari shine wanda yake cika alƙawari wa aboki dan uwansa, sannan kuma adawa ba ta shiga tsakaninsu ba. Sannan aboki na gari shine wanda idan ka tuna abu zai ƙarfafa maka wurin aikatawa aikin alkhairi, sannan kuma idan ka manta abu zai tuna maka. حدثنا موسى قال حدثنا حمزة بن نجيح أبو عمارة قال سمعت الحسن يقول، ya ce na ji Hasan yana cewa, na'am, ya ce sami'tu al-Hasan yaqulu, na ji Hasan yana cewa, laqad ahidtu al-muslimina, haƙiƙa na yi alƙawari wa musulmi, wa inna ar-rajula minhum, kuma lalle mutum daga cikin su, la yusbihu fa yaqulu, zai iya wayewa gari kaje yana cewa ya ahaliya, ya ahaliya, bi ma'ana ya iyalina, ya iyalina, yatimakum yatimakum, marayun cikinku, marayun cikinku, ya ahaliya, ya ahaliya, ya iyalai, ya iyalai, miskinakum miskinakum, talakawanku talakawanku, ya ahaliya, ya ahaliya, ya iyalai, ya iyalai, jarakum jarakum, makwabtanku makwabtanku, wa usri'u bi khiyarikum wa antum kulla yawmin tarzulun. Allah yana gaugawar tafiyar da zababbun cikinku, ya ɗauke su. Allah yana ɗauke zaɓaɓɓu a cikinmu, mutanen kirkin cikinmu, a har kullum Allah yana ɗauke. Kamar hadisin da manzo Allah yake cewa ne, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah baya ɗauke ilimi kwatsam a ce a ilimin da Allah ya ba wa ne, hadda alƙur'anin shi, sanin ilimin shi, yau an waye gari Allah ya ɗauke mai, an waye gari kawai bai san komai ba. Ana yin haka? Innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama'i, Allah yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai, hatta idza lam yubqa aliman, har sai an waye gari babu sauran malami na Allah. Ittakhadha an-nas ru'asa juhalan, sai mutane su riki malamai wasu jahilai a matsayin su ne malamai. Fadallu fa'adallu, ya bata kuma ya batar. Allah ya kiyaye. To Allah yake cewa wa usri'u bi khiyarakum wa antum kullu yawmin tadhrun, kuma ku ko da yaushe kuna nan lalatattu, ba ku zama masu kiyaye haƙoƙin iyalanku ba da marayunku ba da kuma talakawanku da ainihin makwabtanku. Sai ce wa sami'tuhu yaqul, kuma na ji shi yana cewa wa idza shi'ta ra'aytahu fasiqan, ya ce in ka so kuma sai ka iya ganin mutum fasiki, wa yata'ammaqu bi 30 alfan ila an-nar, kuma yana rataye da mutum wanda suke biye da shi mutum 30 alfan, 30,000 ila an-nar, zuwa wuta. Bi ma'ana ta hanyar fasikancin shi zai ja mutum sama da 30,000 zuwa wuta. Malahu qatalahu Allah, ya ce malahu, kai can shi, qatalahu Allah, Allah ya la'ance shi. Ba'a khalaqahu min Allah bi thamanin anzin, bi ma'ana ya siyar da ɗabi'unsa min Allah, daga wurin Allah, bi thamanin anzin, da wani farashi tauyayye kaskantacce. Wa in shi'ta ra'aitahu mudayyi'an murbadan fi sabili shaitan, kuma in kaso zaka iya ganin shi mudayyi'an, kaskantacce, murbadan fi sabili shaitan, ya baza aikata fasikancin shi akan hanyar shaitan. Wala wa'iza lahu min nafsihi, Kuma shi bai iya ma kanshi wa'azi, wala minan nas, ballantana ya ma mutane wa'azi. Allah ya kiyaye. Masu irin wannan ɗabi'ar, Allah ya kare mu daga gare su. حدثنا موسى قال حدثنا سلام بن أبي مطيع عن أسماء بن عبيد قال قلت لابن سيرين, ya ce na cewa Abdullahi bin Sirin wa Muhammad bin Sirin, ba Abdullahi ba, indi yatimun, ya ce ina da maraya. Qala, sai ya ce isna bihi ma tasna'u bi waladika. In kana da maraya a gidanka, to kai mishi abin da za ka yi ma ɗanka. Duk abin da za ka yi ma ɗanka, to marayan nan ma ka masa. Kada ka ɗinka ma ɗanka kaya mai tsada kama maraya mara tsada, ka saba ma Allah. In za ka yi, ka yi iri ɗaya. Takalma za ka siyo, ka siyo iri ɗaya. Kada ka nuna bambanci kura da musƙalar zarratin tsakanin maraya da ɗanka. Komai ka yi musu iri ɗaya. Ya ce idribhu, ka bige shi in yi abun ma in yi rashin ji, in yi abun ba mai kyau ba, ka bige shi. Ma tadribu waladaka, yanda zaka bigi ɗanka. Ai ana so a bashi tarbiyya ne. Idan marayan na ya lalace, to kai ne baka iya tarbiyya ba. Duk abin da ya samu marayan na, za a ce kai ne baka iya ba. In ya lalace, kai ne. In ya zama nagari ma, kai ne. Don haka yanda zaka so ɗanka ya zama nagari, to ka so wannan marayan ya zama nagari, domin baka san wane ne zaka ci more shi ba a lokacin kai kuma da'ufat, ka riga ka yi rauni, ka tsufa. Ta yiwu marayan nan ya zama shine zai kyautata maka fiye da ɗanka ma. La tadharuna ayyukum aqrabu lahum naf'a, baka san waye kusancin ma taimaka maka ba. Allah ya samu da dan haka za ka ga mafi yawancin mata, sai ka ga an ban musu marayu ko an ban musu 'ya'yan kishiyarsu, suna musguna musu, suna cutar da su. A ƙarshe sai ka ga wanda aka wulaƙanta, aka tozarta, sai Allah ya ɗaukaka shi, sai ya zama wani abu, ya zama shi ne ma mai ɗaukar nauyin gidan gaba ɗaya. To haka rayuwar take. Kada ka wulaƙanta. Idan ka wulaƙanta, to Allah Maɗaukakin sarki fa ba zai yafe ba, kuma ko mun daren daɗewa sai ya saka. Kan shine ai abin da ya ce kama tazra'u kama tahsudu, kamar yadda ka shuka, kamar yadda zaka girba kenan. Babu fadlul mar'ati idza tasabbarat ala waladiha wa lam tatazawwaj. Babun fadlar matar da za ta yi haƙuri ala waladiha, game da ɗanta, wa lam tatazawwaj, kuma ba ta yi aure ba. Akwai matar da za ta ce ba za ta yi aure ba, za ta yi haƙuri ta riƙe 'ya'yanta. Ta yiwu mijin ya mutu, 'ya'yan suna da yawa, a 'ya'ya biyu ne ko uku ko huɗu ko biyar, ta ce a ba za ta yi aure ba, za ta kula da 'ya'yanta ne. Kuma ta yi haƙuri a haka ta tarbiyyantar da 'ya'yanta. Ana samun haka, amma dai gaskiya fazzawju aula, fazzawaju aula, ta yi auren ta samu miji yafi, inda za a samu wanda zai dan kula da ita. Ai kaga kamar Ummu Sulaimin ne, Ummu Salma ko? Ummu Salma lokacin da Abu Salma ya rasu, ai cewa ta yi wayyo Allah, ya za in samu miji kamar Abu Salma, kaza kaza kaza, tana surutu. Sai labari ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya aika mata ya ce ki dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni min musibati wa aslih li khairan minha. Sai ta ci gaba da faɗi. Ba a jima ba sai manzon Allah ya aiko ya ce yana son ta da aure. Ta ce manzon Allah ina da ƴaƴa fa, kaza kaza kaza. Ce a'a ina da kishi. Ce Allah ce za miki addu'a Allah ya tafiyar da kishi. Ina da ƴaƴa, manzon Allah ya ce ƴaƴana ne. Shikenan yanzu Allah bai mai mata alkhairin Abu Salma ba, ya mai mata, ta shiga cikin ummahatul mu'minin, ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga alkhairi kenan. Dan haka duk abin da ya same ka na musifa, na damuwa, na ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni min musibati wa aslih li khairan minha. Allah sai ya canza maka. Shine Allah yake cewa Alqur'ani, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah.
Wata ya aurenta ne mana saboda yaran su.
Ok, saboda ɗawainiyar 'ya'ya wani ba zai iya ya aure ta ba saboda tana da 'ya'ya da yawa ko to ai ana auren mace, mafi yawancin mata ana auren su ne don tausayawa. Tausayawa ne. Aka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai duk a matan shi wacce ya aura guda ɗaya ce a budurwa, ita ce Aisha radiyallahu. Amma mafi ka duba Maimuna, mutanenta ne masu dangwame ta saboda ta su karɓi musulunci tun a Makka. Manzon Allah ya tausaya mata kawai sai ya aure ta. Aka zo aka ce mai ai ga wata can Maimuna ta musulunta amma danginta sun kore ta, an mata wulakanci, an yi kaza kaza. Manzon Allah ya ce ta zo mu aure ta. Sai ya aure ta, ta zama matar shi. Mafi yawancin auren manzon Allah tausayawa ne. Don haka in za ka ƙara aure, ka ƙara aure ta hanyar tausayawa, wannan jaiz ya halasta. حدثنا أبو عاصم عن نحاس بن قهم عن شداد أبي عمار عن عوف بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, من ذا الله يتي أنا ومرأة سفآء الخدين. Manzan Allah ya ga matar sai ce, manzan Allah ya ce ni da waccan matar saf'a'ul khaddaini, mai ɗigo-ɗigon baki a kumatunta. Me yake nuna maka haka? Yana nuna maka sanya niƙabi ga mata wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wajibi ne. To ya aka yi manzan Allah ya ga fuskarta? Ya ce safa'ul khaddaini, mai ɗigo-ɗigon baki a kumatunta. Haka hadisin Bilal bin Rabah, hadisin da manzo Allah ya yi a ranar Idi, lokacin da manzo Allah ya musu khutba ya ce ya ku mata, ku tasaddaqna wa takhsina al-istighfar fa inna kunna haqabi jahannam. Sai Bilal ya ce faqamat imra'atun fi wasat an-nas, fi wasat an-nisa safa'ul khaddaini, the same thing kamar wannan. Haka zalik ya ce me digo-digon baki a fuskar kumatunta. Kaga a lokacin kenan sanya niqab wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Af malam. Aza wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Bari mu bar wannan maudu'in. Mu bar shi mu tattauna shi gobe in Allah ya kai mu. Ko wani satin in Allah ya kai mu. Amma a ga tullabul ilm zan ba ku satan ansa. Ku je ku duba wani littafi mai suna Hijabul aw Jilbabul Mar'atul Muslima na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Domin shi an gan shi ya yi tafiya da matar shi, ana tana saukowa daga jirgin sama sai a ganta ba niqab, idan fuskar ta a waje. Aka ce ya Sheikh, ma hadha zuwa ta kabila niqab? Sai ce a hiya wajibun am sunna? To in ka je karanta littafin za a gani shi a mazhabin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani niqab da rufe fiska ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Amma a mazhabin dukkan malaman Saudi Arabia, Bin Baz, Uthaymeen, Fawzan al-Fawzan, dukkan sun tafi akan dole ne mace ta rufe fiska. Domin suka ce ai ita mace fiskan nan da aka ce kulluha aura illa alwajha wal kaffain, sai suka ce to ai alwajhu shine yake bayyana, yake harba abin da yake haifar da fitina. To in ta rufe fiskarta fitina za ta ragu. Sai gaba hujja. Amma babu aya da ta ce ta rufe, babu hadisi da ya ce a rufe. Domin akwai hadisin wannan sahabin ana ɗawafi a Ka'aba da manzan Allah suna ɗawafi. Wata mata tana tambayan manzan Allah, amma idan shi na kallanta. Manzan Allah yana kawar da fuskar shi, yana ƙara dawa. Manzan Allah na kawar da kaga wannan yake nuna mene? Har yanzu dai ba a ce haramun ba ne, ba a ce wajibi ba ne sai sun rufe. To akwai hadisai iri-irin su da yawa, duk Malam Nasiru Al-Albani ya kawo su da dama, ya kafa hujja da su. Allah ya sa mu dace. Ya arrajihil qawl a wurin shi shine mace ba lalle ba ne sai ta rufe, amma an kuma ta ga za ta rufe babu wani matsala. In mijinta ya ce ta rufe, ta rufe. In ta ga za ta rufe, ta rufe. Yawa, saboda gudun fitina ba, in ji mazhabin yan salafiyan. Yawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Bari mu zakata a nan ko? Yawa. Okay, ba mu karasa ba.
Ana mamra'atun safa'ul khaddaini imra'atun amat min zawjiha, ya ce mata ce wacce mijinta ya bace, wato ya fita bai dawo ba, ai faqada zawjuha. Kalmar amat a nan wurin ai faqada, ai faqadat min zawjiha, ai faqada zawjiha, mijinta ya bace kenan, ba a gan shi ba. Aga ai a nan ma ana samu ko za ka ga an samu mutumin da ya fita cirani da ƙauyen su, sai ya ce ai har yanzu bai dawo ba, an neme shi a yau shekara 10, yau shekara kaza ba shi. To haka ne da ce fasabarat, sai matar ta yi haƙuri ala waladiha, game da 'ya'yan ɗanta, ta dinga trainan ɗan, tana ba shi tarbiyya, ɗanta da ta samu da mutumin. Ka hataini fil janna, maza Allah ya ce ni da ita a gidan aljanna kamar haka ne. Allah ya samu dace. Za mu dakata anan insha Allah. Na? Okay, akwai hadisi ƙwaya ɗaya ko? To bari mu ƙara shi. Babu adabil yatim, babu ladabin maraya, ladabtar da maraya, yanda ake ladabi ga maraya. حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن شميسة الأتكية، daga شميسة الأتكية قالت تتي ذكر أدب اليتيم عند عائشة رضي الله عنها. An ambaci yanda ake ladabi ga maraya a wurin Aisha radiyallahu anha. Faqala, sai tace inni la adribu al-yatim hatta yambasita. Tace yambasida, tace ni zan bigi maraya hatta yambasida, har sai na ladabtar da shi, wato na shimfidar da shi. An gane, wato ta daidaita shi daga inbisat ne, ta daidaita shi ya zama nagari. Ce ni zan bige shi ta yadda zai zama nagari. To wannan babu laifi wurin ladabi dan ka bigi maraya. Amma abin da aka fi so ga maraya, in ta hanyar tausayawa ne, ka kama kanshi ka ɗan shafa, inda akwai wani abu aljihu ka ɗan san masa, inda wani abu ka ɗan abu nan ɗin shi. Duk wannan yana daga cikin arrahim ɗin, tausayawa, tausayawa. Na a rashin ji a bige shi, eh, ai kowa yana son nashi ya zama nagari. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.